Yau bidiyon da zan yi dai na abin dariya ne, abin tausayi da abin haushi. Wata mata ce ta ce da ni, "Anti, wallahi ni matsalar da nake ciki, mijina ne yake min ɗauke-ɗauke." Na ce, "A'a, ɗauke-ɗauke kuma?" Eh, ta ce, "Wallahi kullum na ajiye kuɗi kamar wanda aka wanke wa ido sai ya ɗauke mu. In ta faɗa, in ta faɗa, yana ji na. Wata rana na ɗan yi ciniki, abin da ya daɗa ba ni da haushi. Na ɗan yi ciniki na, ina saide-saide na irin namu na mata na cikin gida. Za ki sha mamaki ma abubuwan da nake sayarwa, amma Allah kuma ya buɗa min ya sa min albarka. Na yi ciniki na, kuɗi na 4,000. Wallahi anti, kan ki ce me, na nemi kuɗin nan na rasa. Na zo ina ta faɗa, ina ta faɗa, ina wanda ya ɗauka, kuma daga ni sai shi fa a gida, saboda haka ni dole shi nake kawo, shi yake ɗauka. Sai da na ce Allah ya tsina uwar ɓarawo da ya ɗauke min kuɗi. Anti, kin san me ya ce? Na ce, me ya ce? Sai ta ce cewa yayi, a'a, ina ruwan kuma uwar ɓarawo, ki ce dai Allah ya shirye ɓarawon kawai, ba shi kenan ba. To dan Allah dan Annabi anti, kin ga wannan shi ya nuna min cewa shi yake ɗaukar min kuɗi, amma nayi nayi da shi ya daina ɗaukar min kuɗi, amma ya ƙi. Sannan bayan haka wani lokacin fa cefanen gida, kamar yadda muka sani mu mata, mu aka yi sakarwa. In aka ɗan baka abin da ya sawwaƙa shi kenan, saboda ka san yadda halin gari yake, baka iya cewa a ƙara. Da wannan nake yi duk baya gani, sannan kuma ya zo ya ɗauke min kuɗi. Wai yaya zan yi ne anti?